Na biyu, ya kamata mu fahimci bangaskiya ne kaɗai abin da ke faranta wa Allah rai. Ibraniyawa 11:6. Ba shi kwa yiwuwa a gamshe shi ba tare da bangaskiya. Gama mai zuwa wurin Allah sai shi ba da gaskiya akwai shi. Kuma lalle ina so wani ɓangare na biyu, kuma shi mai sakawa ne ga masu bidasa. Yanzu Allah baya so kawai ka ba da gaskiya akwai shi, amma yana so ka ba da gaskiya gada-gadan cewa in ka yi nazarin maganan kuma ka nemi Allah, kana addu'a koyaushe kuma kana biyayya ga Allah, to kana jiran ranan saƙayya. Domin in kana bauta wa Allah, ranan saƙayya yana zuwa kullum. Amin. Kamar yadda kake jira biyar ranar Juma'a ko a mako biyu ko a sau ɗaya, biyu a wata ko sau ɗaya a wata, ko ta yaya ake biyan ka. Muna sauraron wannan ranar biya, to muna jiran lada daga Allah, domin in ka yi nazarin kalmar lada, Allah ya sha nanatawa akai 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 a Littafi Mai Tsarki cewa idan mun aikata abin da ya dace kuma mun yi zaɓi masu kyau, za mu samu lada a rayuwarmu. Yanzu haka watakila wasunku suna cikin lokacin shuki ne a rayuwanku. To, lokacin shuka da lokacin noma ba su da sauƙi. Amma manomi baya shuki ba tare da tsamanin girbi a zuciyarsa ba, yana shuki domin yana tsamanin girbi. Baya zuwa ya yi noma ya yi ta toto na duwatsu, ya shuka iri, ya yi ban ruwa a lambun nan yana tunani to ban sani ba. To ban sani ba. Babu, yana tsamanin girbi, kuma ya kamata mu yi shuki don tsamanin girbi. Shi yasa duk da yake ba mu bayaswa, kada mu taɓa bayaswa saboda mulkin sama don kawai mu samu wani abu. Bana tsammani wannan niyya ne mai kyau don bayaswa, ya kamata mu bayas don wani ya samu albarka kuma don mu ɗaukaka Allah, amma duk da haka mu yi shuki da tsammani. Muna sakin bangaskenmu cewa saboda ina biyayya da yi abin da Allah ya ce mani in yi, don haka ina sa zuciya gare shi ya biya mani duka bukatuna bisa ga yalwan ɗaukakarsa ta wurin Yesu Kristi. Bayaswa yana da hikima. Kawai saboda kana shuka zuwa ga gobenka, in ba tare da bangaskiya ba, ba za a gamshe Allah ba. Ayyukan da muka yi ba tare da bangaskiya ba, ba su gamsan Allah, sai abin da muka yi cikin bangaskiya kaɗai. Wannan na nufin mun amince da duka zuciyarmu cewa muna yi abu da Allah ya ce mu yi. Sai abin da mun yi cikin bangaskiya kuma domin mu ɗaukaka shi ne yake farin ciki da shi.